Akwai wani ɗan Tatsine da ya biyo ni ta comment section yana roƙona Allah da Annabi kan cewa da Allah mu daina kiran Masussuka da ɗan Tatsine, tunda ya riga ya nesanta kansa ya ce shi ba ɗan Tatsine bane, shi ɗan Alkur'ani zalla ne. So ina so zan aika muku wannan saƙon gaba ɗayan ku. A cikin biyu sai dai a yi ɗaya. A inda dama yake cewa ai mu ma idan ba za mu ji daɗi ba idan an alakanta mu da Boko Haramun. Ya ce idan an alakanta mu da Boko Haramun ba za mu ji daɗi ba. Ya ce to bai kamata mu alakanta shi Masussuka da Mai Tatsine ba. Ya ce to ai ita alakantawa da Boko Haram ko alakantawa da Tatsine akwai bambanci. Sannan in ma wannan yake magana ko kuma kuke magana, a wani dare ne jemage bai gani ba. Har gobe dama sharrin ku bai karewa akan Ahlus Sunna, amma mu duk abin da muka faɗa ba sharri bane. Kuma zan tabbatar muku da bambanci tsakanin mu da ku 'yan Tatsine. Suna ne na yanka wanda ba a canza wa tuwo suna. Babu wani suna da zaka kira mutumin da yake da'awar Kala Kato ko Qur'ani zalla da ya wuce ɗan Tatsine, saboda Mai Tatsine shine mutum na farko a wannan ƙasan da ya fara zuwa da wannan da'awa. Kuma ma masu karanta tarihi sun ce asalin sama Kirista ne. To ina so zan ba ku bambanci tsakanin Boko Haram da wato ainihin Mai Tatsine tsakanin mu da ku. A bari sa muku wannan sautin ku ji.
Ɗan uwa mu'mini, dukkanin ɗan uwa mu'mini, duk ɗan uwa mabiyin Qur'ani, idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammad Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa bane. Malam Muhammad Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummuna kalma a kansa, to ɗan uba ne, ba ɗan uwa bane.
To kun ji ko? Duk wanda ya buɗe baki ya magana akan Malam Muhammadu Marwa mara kyau, magana mara kyau akan Malam Muhammadu Marwa Mai Tatsine, to shege ne ba dan uwa bane, ma'ana shege ne bai da uba. Shege ne bai da uba. So ko dai Masussuka ya fito idan yana so, sharaɗin da zamu daina kiran shi Mai Tatsine dan mai da'awan Tatsine na farko shine idan ya karɓi wannan sharaɗin. Mun san wannan abin na ɓata muku rai kuma ba kwa so, amma ba yadda kuka iya ne saboda sunan ku ne na yanka. Idan kuna so mu daina kiran ku da 'yan Tatsine, na farko Masussuka ya fito duniya ya faɗa da babban murya kan cewa Muhammadu Marwa Mai Tatsine ɗan ta'adda ne, kuma su ba sa tare da ta'addancin da ya yi a lokacin da ya yi su a lokacin a Kano. Su dai yanzu da'a wasu suke ba su da alaka da shi. Na farko idan ya yi wannan, to sai mu tabbata cewa shege yake bi da uba a ta bakin shi Alkashinawi. Na biyu, ko kuma ya yi shiru ya ci gaba da rara gefe yana cewa su ba 'yan Tatsine ba ne, Allah ya tsine Mai Tatsine. To wannan kaga magana ce political statement ne. Political statement ne, saboda magana ce da ya yi ta a dunkule. Kawai ka ce a'a Allah ya tsine wa Malam Muhammadu Marwa Mai Tatsine, ba wai ka ce Allah ya tsine Mai Tatsine ba. Ka ce Allah ya tsine wa Malam Muhammadu Marwa Mai Tatsine ba kwa tare da shi. To kaga sai wannan kaulasan din da dan uwanka ya hau kanka cewa kai shege ne baka da uba, ko kuma kai shiru ka ci gaba da raraye mu tabbatar da cewa kai Mai Tatsine ne. Dalilin da yasa muka san Masussuka baya so alakanta shi da Mai Tatsine, saboda ya san ba yadda za a yi da'awar shi ta karbu da irin wannan sunan. Shi yasa ya nemi ya alliance, ya yi maja da 'yan da 'yan Kadiriya da 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a. Saboda idan ya nuna suna tare, to wannan kwangilan da ya ɗauko yana iya ci gaba da samun karbuwa. Kuma tabbas mun san cewa yana samun mabiya cikin 'yan ɗariƙa, yana samun mabiya cikin 'yan Shi'a, yana samun mabiya cikin 'yan Kadiriya. Amma haramiyar kwalilan kura, wato ainihin da hantan, menene ake cewa ne, kwalilan kare da hantan kura. Izala dai da Ahlus Sunna mun tsaya an karantar da mu, kuma mafi yawan mutanen da suke tafiya cikin sunna suna karatu kuma suna saurara malaman su, ba za su bi tafiyan Tatsine ba, sai dai wanda Allah ya so ya jarabce shi. So a taƙaice wannan shine hikimar da ya sa Masussuka baya so alakanta shi da Mai Tatsine, yake rara gefe. Amma na san ba zai taba iya fitowa fili ya ce wa ma Muhammadu Marwa Mai Tatsine ɗan ta'adda mai, kuma ba za ku taɓa ji ya faɗa ba. Kuma in ya isa cikin uwarsa ya fito ya faɗa. To kun ji bambanci na ɗaya ko? To mu kuma mu da muke kuke da awar cewa Boko Haram ta fito daga cikin tafiyar sunna, to mu mun faɗa cewa Muhammadu Yusuf ɗan ta'adda ne, Shekau ɗan ta'adda ne, ba wakiltan addini yake ba. Ka fito ka ce Muhammadu Marwa ɗan ta'adda ne, ba wakiltan addini yake ba, in ka isa.
Mu mun ce Muhammadu Yusuf ɗan ta'adda ne. Sannan Muhammadu Yusuf ba founder ne na sunna ba, ba shi ya kirkire izala ba, shi ma shigowa yayi, bakin haure ne. Idan kana so ka ɓata izala ko sunna da cewa 'yan ta'adda ne, sai ka duba waɗanda suka kirkire ta, Malam Bakar Gumi da kuma Malam Sama'ila Idris. Sai ka duba record nasu, 'yan ta'adda ne irin Mai Tatsi ne? Sun ɗauki makami sun yayi yaƙi kamar yadda Mai Tatsi ne yayi? To kaga ba su yi ba. Haka ba wani hanya da zaka iya alakanta mu da ta'addanci don wani a cikin mu ya fita ya je ya kafa da'awarsa da sunan cewa shi ahlus sunna ne. To a taƙaice magana nan da nake ina yin ta ne a alal aini war ras, kuma ina yin ta ne ala basiratin. Idan kun so ku wa kanka karatun ta natsu, ku kama kanku, ku kama bakin malaman ku. Amma ba zai yiwu mutum ya zo da sunan da'awar Qur'ani zalla. Wannan mun san wanda ya fara kafa ta shine Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Shi Mai Tatsine ne baya son, amma ya yarda, yana cewa bai yarda da Mai Tatsine ba ne, amma ya yarda da Muhammadu Marwa da ta'addancin da yayi. Kuma har yanzu Malam Tijjani Yusuf Guruntum ya bashi assignment a inda yake cewa ya fito yayi tarihi Mai Tatsine in ya isa. Na san ba zai taba iyawa ba. A inda ma yake cewa wai shi abu ne wanda aka yi shi ba a haife shi ba, dan me za a lizamta mishi? Ai ba a haife ka ba, muna so ya zamanto cewa ko da ba a haife ka ba, amma misali lokacin Fir'auna da ya ta'addanci zamanin Annabi Musa, ai ba a haife mu ba, amma baka tare da Fir'auna kuma kana karanta tarihinsa a matsayin ɗan ta'adda. To irin wannan muke so ka yi, ka fito ka karanta tarihin Muhammadu Mai Tatsi Baro Mai Tatsi ne a matsayin mutum ne wanda ya ta'addanci a wannan ƙasa, ya zub da jini, ɗan ta'adda na farko a tarihin Najeriya. Kuma shi ma a lokacin bai yarda da karatun boko ba, shine ɗan Boko Haram na farko. Saka batun maganar rarrama rarrama ba zai taimake ku ba. Zai kenan. Abu na biyu, a wa'innan sunaye da Muhammad da shi masu suka ɗan tatsi ne yake yi sassawa malamanmu na sunna, inda yake cewa galiban zaka je na cewa ya kira Malam Tijjani Yusuf Guruntum wai Bunsuru, ya kira kwanan nan ma ga ya kira Haifan da wai Kotun Kuza, ya kira Sheikh Balalau da Uban Daba. Duk dai wa'innan sunayen da barbarunsa shine mu ma mu laka mai suna, domin san ba sunan da za mu laka ma ka ji zafin ta sama da Mai Tatsine. Duk dabara shi mu ma mu laka mai suna, mun san duk sunan za mu laka ma bai kai zafin da kake ji in an ce ma Mai Tatsine, saboda da'awarka take rushewa, ya fi tunanin da kake na zafin da kake ji in ka ji an ce mana, an ce wa malam, ka kira malamin da wannan suna. Sannan duk sunan nan da ka kira su ba zai taɓa bin su ba, amma kai Mai Tatsine ba zai taɓa rabuwa da kai ba. Yanzu ka gama zagin kuma sun da sun ci gaba da karatu, to me aka yi? Wallahi malam, duk abin da zaka yi na rusa sunna ko ita sunna haka take. Idan ka tafi ka rushe, kai kayi tunanin kayi nisa, Allah sai ka zaka ga kas ta sake rayuwa, ta sake reviving, saboda kariyar Allah ce, taimakon Allah ce. So a taƙaice muna so ku sake sabon shiri, kuma muna nan za mu ci gaba da fitar da episode episode na abin da ya shafi ta'addanci Mai Tatsine da kuma alaka ku da shi. Kuma na rantse da Allah ba ku isa ku raba kanku da shi ba. Yawa, ba ku isa ku raba kanku da shi ba. Sannan mu mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ba mu nasara akan da'awar shi wannan dan Tatsina Masussuka, da yanzu ya daina shiga Bukhari yana ɗauko hadisai saboda waɗanda yake ɗauko sun ƙare. To kun ga nasara na farko kenan ko da aka samu. Nasara rabi, yanzu ya koma yankan saututtukan malamai, yana yanke muryoyinsu yana sakawa. To su ma ran da muryar suka ƙare, da'awar ta ƙare. Ran da wannan abubuwan da yake sakawa yake daddana sautukan Malam Haifan da sauran malamai yake musu sharri da Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, ran da wa'annan sautukan suka ƙare, to sai muga kuma ya za a yi. Daga wancan hadisan da kaga yanzu an samu sauƙi, ya daina sukan hadisan manzo Allah, dama abin da muke so kenan. Yanzu ya koma sukan malamai, to kaga an fara samun sauƙi. Domin idan tururuwa ta fara ta so lalacewa, sai kaga ta fara yin gashi. To a taƙaice ina kuma ba da shawara ta ƙarshe zuwa ga shi ɗan Tatsine Masussuka: kar ka sake ka daina zagin izala, kar ka sake ka daina zagin ahlus sunna, dan kana dainawa ƴan shi'a za su wa, dan na san da ita kake samun haɗin kansu, domin su sun kasa ne shekara da shekaru, 'yan Tijjaniya sun kasa shekara da shekaru, sai suka ɗauko ka a matsayin wanda za ka zo kai musu aiki. To ina mai tabbatar maka, daga ran da ka daina zagin izala, daga ranar ka rasa mabiya. Wannan zage-zagen da kake shi sa kake samun followers, zage-zagen da kake yi a cikin media shi yake sa kake samun comment da sharing. Daga ran da ka daina ka koma karatun Qur'ani, tafsirul Qur'an bil Qur'an kamar yadda kake da'awa, wallahi daga ranar an daina sauraron ka. Amma mun san wannan zage-zagen daga ran da kuma akwai ran da zaka daina dole, saboda shi zagi baya me ake cewa, baya mannewa a goshi. Sannan dole akwai ran da za ka ga abin faɗan zai kare, amma in ilimi ne ba zai kare ba, saboda Qur'ani bai da ƙarshe. Amma shi wa'annan zage-zage mun san yana da lokaci, saboda haka muna baka shawara kar ka daina dan.